Malam yake cewa ma hukumu du'a'il amwat, menene hukuncin roƙon mamata? Mutum ya je wajen matattu a kabarinsu yana a taimake ni, a biya min buƙata na, a bani haifuwa, a bani lafiya, a yi min kaza. Ko kabarin wane ne, ya hukuncin haka? Sawa'un kabarin annabi ne, bawan Allah ne, salihai, shehunnai, malamai, bayin Allah na gari, me hukuncin mutum ya je kabari yana roƙon mamatattu? Jawab, malam yake cewa du'aul amwati wa ghairihim fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah shirkun akbar. Mutum ya zo yana roƙon matattu ko ma wasunsu cikin abin da ba su da iko sai Allah, wannan shirka ce babba, yukhriju min al-islam, wanda yana fitar da mutum daga musulunci. Yanzu misali, akwai wanda ka isa ka roke shi ya baka haifuwa in ba Allah ba? Akwai wanda ya isa ya baka lafiya ya warkar da kai in ba Allah ba? To a irin wannan hali mutum ya shiga musiba ya zo yana kiran wani, wannan shirka ce babba kuma yana fitar da mutum a musulunci. Ko da mutum yana faɗin la ilaha illallah, ko da mutum yana kalmar shahada. Wa dalilu min alquran, dalili a cikin alqur'ani ga nan aya za mu karanto. Kaga mu ahlus sunna ba magana da son zuciya. Aya ne da Allah yake cewa wa man yad'u ma Allahi ilahan akhar, duk wanda ya kira wani Allah tare da Allah, yi wa Allah tarayya. Ka san cewa haƙƙin Allah ne, amma kuma sai kai masa tarayya, ka kira wani, ka roke wani ilahan akhar, wani Allahnka na daban. Saboda a lokacin da kake roƙon wani abin da bai da iko sai Allah, ka mai da shi Allah, ka mai da shi kishiya wa Allah. La burhana lahu bi, to babu hujja a gare ka wanda za ka kare kanka. Fa inna ma hisabuhu inda rabbi, lalle abin sani hisabin sai na gun ubangijinsa, innahu la yuflihul kafirun, lalle kafirai ba sa rabauta. Kun ga Allah sai ya rufe ayan da alkafirun. Kaga kenan duk wanda ya je yana roƙon wani ya zamto kafiri, ya zama arne zindiki, ya bar musulunci. Wannan aya tana cikin suratul mu'minun aya ta 117. Na haka yan uwa sai a kiyaye, ba a roƙon kowa sai Allah. Allah ji kan babban malami, kwamandan tauhidi, a Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya gafarta masa.